Ya saka 'yan kayayyakinsa ya fara zamansa a cikin gidan. A daren farko da ya zauna a wannan gida, sai ya ji a hankali ana buɗe ƙofarsa ana rufewa, ana ƙwanƙwasa mai a hankali ana rufewa. Amma sai ya tashi daga kan gadonsa ya zo ya buɗe ƙofar, sai dai bai ga kowa ba.
Voice of Sadi.
Sadi ce. Labarin wani gidan haya wanda duk wanda ya shiga sai ya mutu. A wani ƙauye a shekarun baya an taɓa yin wani ƙaton gidan haya wanda yake da ɗakuna da yawa a cikinsa. Sannan gidan yana ɗauke da babban gate wanda sai an buɗe shi da ƙyar ake iya shiga cikin gidan. Gidan na wani attajirin mutumi ne, wato Alhaji Dogo. Alhaji Dogo attajiri ne sosai wanda shi ne ya gina wannan gida ya zauna a ciki a da. Daga baya ya tashi yake saka 'yan haya a cikin gidan. Sai dai duk wani ɗan haya da ya shiga wannan gidan to fa sai ya mutu. Wannan gida an canfa shi da cewa akwai fatalwu a cikinsa waɗanda su ne suke kashe mutane duk wanda ya shiga gidan. Labarin ya samo asali tun wani lokaci da wani mai suna Aminu ya kama haya a wannan gida, inda ya zo yana gudanar da aikinsa na yau da kullum a wannan ƙauye. Amma wata rana sai aka tsinci gawarsa a kan gadonsa a kwance, inda fuskarsa gabaki ɗaya ta juye, idanunsa sun zazzaro, alamun dai wani abu ya tsorata shi kafin ya mutu. Da aka kai wa likitan ƙauye shi, ya duba shi tsaf sai ya ce, ai ya mutu ne sakamakon ciwon zuciya. Daga gani dai akwai wani abu da ya firgita shi kafin ya mutu. Sai dai ba a san menene ba, aka bar shi a ciwon zuciya ne ya kashe Aminu. Tun daga wannan lokaci duk wanda ya shiga wannan gida da sunan haya to sai ya mutu. Haka mutane da dama suka dinga mutuwa. Gashi gidan ana so a zauna saboda gida ne mai kyau da yalwa, sannan yana da rahusa wajen biyan kuɗi. Mutanen ƙauye suna matuƙar son wannan gida su zo su zauna, amma kuma ganin cewa ana yawan mutuwa hakan ya ɗaga musu hankali. Zuciyoyinsu koyaushe ba a nutse ba domin suna tunanin yau za a ce wani ya mutu a wannan gida. Akwai wata mata mai suna Fatima wadda take da jaririnta, ita ma rana tsaka aka tarar da ita ta mutu a kan gadonta, ga kuma jaririnta yana ta kuka. Haka mutane daban-daban suka dinga mutuwa a cikin wannan gida da kuma yanayi daban-daban a mutuwar tasu. Sai dai mutanen ƙauye koyaushe sukan sake razana da jin irin mutuwar da aka yi a wannan gida. Daga baya sai aka rufe wannan gida, mutane suka dinga tashi, kowa ya ƙi zama a cikin gidan. Haka Alhaji Dogo ya haƙura ya rufe gidan, aka kulle tagoginsa da ƙofofinsa, sannan aka bar shi a haka. Tsawon shekaru babu wanda ya shige shi, ya yi dauɗa da ƙura, shara iri-iri ta tattara a gidan, kwata-kwata ba ma a bi ta wajen, saboda dai ya zama bola. Ana haka wata rana sai wani mutumi mai suna Ɗanlami ya shigo wannan gari domin ya nemi aiki. Ya zo ne neman aiki kuma yana neman gida wanda zai zauna mai sauƙin kuɗi. A nan ne mutanen ƙauye suka ba shi labarin wannan gidan haya da mutane suke mutuwa. Sai dai da suka ba shi dukkanin labarin abin da ya faru, sai ya murmushi, shi a ransa bai yarda da wata fatalwa ko tsafi ba. Don haka zai je ya zauna a wannan gidan. Ya je ya samu Alhaji Dogo suka sasanta, ya ɗauki mukullin gida ya bashi ba tare da wani bayani ba. Haka wannan baƙo mai suna Ɗanlami ya je ya share wannan gida duk dauɗarsa gaba ɗaya ya gyara shi, ya samu ɗaki guda ɗaya ya shiga, ya saka 'yan kayayyakinsa ya fara zamansa a cikin gidan. A daren farko da ya zauna a wannan gida, sai ya ji a hankali ana buɗe ƙofarsa ana rufewa, ana ƙwanƙwasa mai a hankali ana rufewa. Amma sai ya tashi daga kan gadonsa ya zo ya buɗe ƙofar, sai dai bai ga kowa ba. Haka ya koma ya kuma kwanciya, sai ya ji wannan ƙwanƙwasa ƙofar da ake yi ta kuma ƙaruwa. Hankalinsa ya fara tashi kaɗan, ya ɗan tsorata, ya kuma buɗewa amma bai ga kowa ba. Haka ya koma ya yi kwanciyarsa, ana ta bashi saututtuka iri-iri a cikin ɗakin, ana ta tsorata shi, amma hakan bai sa ya bar wannan gida ba. Washegari haka ya kuma kwana cikin zillumi, ana ta tsorata shi da saututtuka iri-iri, amma bai tsorata ba.
A duk sanda ya ji motsi sai ya tashi yana dube-dube, sai ya ji ya daina jin wannan motsi. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min comment da sharing da kuma liking. Na gode. Baƙo mai suna Ɗanlami haka ya ta kwana a wannan gida ana tsorata shi. Wata rana yana kwance sai ya ji motsi ta wata kusurwa a ɗakinsa. Ga wani duhu ya lulluɓe ɗakin sama da wanda yake da shi. Sai ya yunƙuri ya tashi daga kan gadonsa, sai ya ga wata inuwa a kusurwar tana ta kuka a hankali ana kuma dumfaro shi. Hakan ya sa ya yi sauri ya kunna wata fitila da ke gefen gadonsa, sai ya ga wannan duhun da abin da yake tunkaro shi gaba ɗaya ya ɓace. Yana ɓacewa sai ya sa a ransa wannan haske ba zai bar wannan abu da yake tahowa gare shi ba, don haka ya bar fitilar a kunne. Haka dai aka yi ta tsorata shi da nau'ikan abin tsoratarwa kala-kala. Washegari ya shiga cikin ƙauye inda yake ƙara tambayar mutane, shin wai menene asalin abin da yake faruwa a wannan gida? Suka sake maimaita masa labarin dukkanin abin da ya faru, amma sai ya yanke shawarar ya je wajen Alhaji Dogo domin ya bashi wannan labari da kansa, tunda dama ba su yi maganar da shi ba. Alhaji Dogo ya musanta masa duk wannan maganganu na 'yan ƙauye, amma sai Ɗanlami ya dage akan lallai sai ya faɗa masa wannan al'amari da ya faru. A nan ne Alhaji Dogo yake gaya masa cewar ya san dukkanin abin da ya faru, kuma abin da ya faru shine Aminu ya kasance yana da wani abokin aiki wanda shine suka samu saɓani da shi. Yayi yayi akan ya raba shi da aikinsa ko kuma wannan gidan, amma hakan bai samu ba. Wannan shine dalilin da yasa ya zo har gida ya kashe Aminu. Bayan ya kashe shi ne wannan abubuwa suka fara faruwa, wanda aka bar shi Aminu ya mutu a ciwon zuciya. Ya shiga cikin ƙauye ya ba wa mutanen ƙauye labarin wannan abu da Alhaji Dogo ya gaya masa. Sai wata tsohuwa take shaida masa cewa ai daman likita ma tsoro ne ya hana shi bayyana abin da ya faru, domin kowa ya ga mutuwar Aminu ya san cewa akwai abin da ya faru aka kashe shi, ba wai kawai ya mutu saboda ciwon zuciya ba ne. A ranar da daddare Ɗanlami ya je ya kwanta a kan gadonsa. A nan ne wannan duhun da yake tunkaro shi ya kuma bayyana. Yana zuwa kawai sai Ɗanlami ya kunna fitila ya ce, Aminu, me kake so? Sai wannan duhu ya tsaya tak na ɗan wani lokaci sannan ya ce, adalci. Yana faɗar haka sai ya tafi. Yana tafiya ne washegari da safe ya je ya shaida wa mutanen ƙauye lallai ruhin Aminu yana buƙatar adalci, shi yasa koyaushe yake zuwa, kuma yana zuwa ne ɗaukar fansa, yana kashe mutanen cikin wannan gida domin yana buƙatar a mai adalci. Daga nan ne mutanen ƙauye suka duƙufa wajen yin addu'o'i da jinjina ga Aminu, suna ta abubuwa iri-iri domin bawa ruhin Aminu salama. Tun daga wannan lokaci Aminu bai sake bayyana ba, ruhinsa ya kwanta cikin salama. A wannan gida kuma ba a ƙara kashe wani mutum ba, ba a ƙara jin wani motsi na daban ba. Gidan ya zauna lafiya. Ɗanlami ya ci gaba da rayuwarsa a cikin wannan gida. Mutanen ƙauye suka koma cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Haka ma Alhaji Dogo ya ji daɗin faruwar wannan al'amari da kuma warwarewar matsalar. Kowa ya ci gaba da rayuwarsa cikin farin ciki. Wannan gida sannan ne ya samu salama, kowa ya ci gaba da zamansa ba tare da wata fargaba ba.